Don haka ba yadda za ka yi kai tsammani Allah zai ba wa wani kuma ilimin gaibi, ba zai yiwu ba ai. Bari ku ji dalili daga Ubangiji shi da kansa. Allah Maɗaukakin sarki ya ce, wa indahu mafatihul gaibi, a wurinsa ne mabuɗan gaibi suke, la ya'lamuha illa huwa. Yanzu akwai wani tawili akan wannan? Yace a hannunsa suke, kuma ya ce la ya'lamuha, ba wanda ya san su, illa huwa, face shi. Yanzu ta yiwu a ce a banda wani? Ai ba zai yiwu ba. Sanala ce kul, ka gaya musu, la ya'lamu man fis samawati wal ardi ghaiba illa Allah. Duk duniya cikin sammai da cikin ƙasa ba wanda ya san gaibu sai Allah. Wa ma yash'uruna ayyana yub'athun, kuma ba wanda ya san ranar da za a yi tashin kiyama. Saboda Allah madaukakin sarki ya nuna maka wannan abin da gaske yake yi, sai Allah ya ce maka ai a iya saninka waɗanda suka ɗan fi kusa da za su iya finka ilimi su ne mala'iku ko aljanu ko annabawa, ba su ne ƙarshe ba. Idan ka yi tunanin mala'iku, sai Allah ya ce mala'iku da kansu suka ce ƙalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana, mu fa ba mu san komai ba sai abin da ka sanar da mu. Sai Allah ya dai sanar da su gaibi, bayan shine alimul gaibi wa shahada. Ku kun san shahada, in ya ba ku gaibi ba kun zama iri ɗaya ba? Ubangiji yaushe zai haka? Ana fahimta? Sannan sai ka ce to sai kuma aljannu, saboda su aljannu ai suna iya zuwa su sato abubuwa na wanda Allah ya yi wahayi a wurin mala'iku, sai su zo su kawo wa mutane. Kuma da gaske ana samu a cikin aljannu wanda zai zo ya faɗi labari kuma a bincika sai a samu hakan. Ya zo ya gawa bokansa ya ce wane yana zuwa, kuma in ya zo ɗin nan matsalarsa a gidansa abu kaza yake nema, kuma in aka zo faɗa a iya dacewa. Sai kai tsammani ya san gaibu ne? Bai san gaibu ba. Bai da bambanci da likitan garinku wanda ya fi ka ilimi da zai zo ya ce maka a cikin cikinka a ƙodarka bai da lafiya, ka ce ai bana jin komi, ya ce a'a ka ta shan ruwa akwai bai da lafiya. Leƙa waye ya gani? Bincike ne Allah ne ya bashi, sai ka ce ya san gaibu? Ba za ka taɓa ce ya san gaibu ba. Haka za ka je wajen mutumin da yake da ilimin psychology, sai ce maka kana da damuwa, ka ce kai baka damuwa, gashi kana dariya, ce wannan dariyar ma damuwa ce ta jawo shi. Ilimin sa ne, dole ka yarda da shi. Sai ka ce ya san gaibu? To su ma aljannu haka ne. Akwai abin da Allah yake yarda su iya sani saboda ya zama jarabawa ga wanda ya yarda ya ce zai koya. Saboda Allah ya yi wuta ya yi aljanna, sai ce liyahlika man halaka an bayyana wa yahya man hayya an bayyana. Wanda zai shiryu ya shiryu akan ya gane, wanda zai bata ya bata akan ya gane. Sai Allah ya ce ga bata nan, to wanda yake so ya saya in ba a bayyana ta ba ai ba wanda zai saya ballantana ya je wutar. Haka sai Allah ya bari sai su Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce idan Allah ya zo yin wahayi to sai su aljannu saboda suna so su sato, Allah ya ce a zo a kawo wa wane a yanke arzikinsa daga rana kaza zai fara yin baya. Ana fahimta? Ko a zo a zartar da wane ya auri wance, ko a zo a zartar da wane ya saki wance. Duk haka Allah yake zartar da kayansa. Yudabbiru al-amra minas sama'i ila al-ard, shi yake zartar da abu sai ce aje ayi kaza, aje ayi kaza. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aljannu saboda tsabar mayata sai su zo su jeru, sai wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau kan wannan, wannan ya hau, haka za su ta har su je sama. Saboda idan mala'ika ya zo zai gaya wa na gabansa ya ce Allah ya ce ka je ka yi kaza, yana gaya masu kuma sai su saci ji din, shine illa manistara as-sam'a, sai ya je ya yi sata. To sai Allah ya bashi dama. Kun san ba abin da yake faruwa a duniyar nan sai Allah ya ga dama, sai Allah ya buɗe masa sai ya bar shi ya ji, sai ya ji kaɗan. Ya so ya ji na mutum 10 misali, sai ya ji na mutum ɗaya, wane zai samu abu kaza ko ba zai samu abu kaza ba. To shi kuma in aka jefo wannan tartsatsin ya san za a kashe shi ba, amma tsabar mayaka saboda ya ɗauko kwangilar wajen boka kuma suna da yawa, to shi sai ya gaya wa na gabansa sai a tarwatsa shi, sai wance ya faɗa, haka za su yi ta yi fa.
Suna ta faɗa, suna ta faɗa har a zo na ƙasa. Shi kuma Allah ya ba su daman cewa sai an tsira. To sai a zo na ƙarshen. Don haka mutum na farko in ya zo faɗa, sai ya faɗa, sai ya haɗa da ƙarya tasa shi ɗaya. Haka su 100, sai ya zama ga gaskiyar guda ɗaya, in aka yi ta jerawa zama ƙarya nawa? Ƙarya 100. To ƙarya 99 da gaskiya ɗaya sun zama 100. In aka zo sai a gaya wa boka. To kai a cikin mutanen da suka je wajen boka su 100, sai aka samu wani guda ɗaya sai nasa ya dace. Kai kuma sai ka ji labari, da yake kai wawa ne, ka ɗauka bokan ne ya yi aiki. Allah ne ya ba da dama a yi wannan saboda wuta ta samu inda za ta shigar da kai, saboda Allah ya mata alkawari ya ce la'amla anna jahar, zan cika ki. To ina za a samu cikan in ba irinka? In Allah bai baka daman da za ka ɓata ta irin wannan ba, ai ba yadda za a yi jahannama ta samu cika. Ina fata ana fahimta. To kai kuma sai ka je wajen bokan, wani kuma sai ya zo shi sai ya faɗi, wani ya zo ya faɗi, ɗaya kuma sai ya ci. To kai sai ka ɗauka kamar caca ce, sai ka ɗauka kai ma kana cikin waɗanda za su ci. Ina fata an fahimta. To wannan shine yanda a ƙarshe aljannu suke yi. Amma wannan ya nuna cewa sun san gaibu. Na farko dai satowa suka yi, dama ba nasu ba ne ilimin. Na biyu kuma sun ƙara da ƙarya a ciki. To shi yasa Allah madaukakin sarki yana mana su ma fa aljanu da mu da su duka iri ɗaya ne. Falamma kharra tabayyanatil jinnu allaw kanu ya'lamuna al-ghaiba ma labithu fil azabil muhin. Sun sha wulakanci da tasku a wurin Annabi Sulaimanu. Mulki Allah ya bashi a kansu da su da ɗan adam, irin mulkin da shi da kansa ya ce rabbi ghfirli wa habli mulkan la yanbaghi li ahadin min ba'di. Allah ka bani mulkin da ba za ka sake ba wani irinsa ba. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya taɓa shaƙe shaiɗan Iblis, sai niyyar zai zo ya ɗaure shi a jikin filan masallaci, yara da mutane su zo su ga yau ga shaiɗan ɗin da ake faɗan nan. Manzon Allah sallallahu alaihi ya ce sai na tuna da Annabi Sulaimanu yayi addu'a ya ce kar a ba wa wani mulki bayansa, sai na tuna in ne haka ai ya nuna na yi takara da shi kenan, sai na sake, sai na barwa Annabi Sulaimanu wannan sallallahu alaihi wasallam. Ina fata an fahimci wannan. To wannan shi yasa ashe aljannu su ma ba su san gaibu ba. Annabi Sulaimanu yana cikin mulkin su suna tsananin tsoronsa. Ashe har Allah ya karɓi ransa yana tsaye ya sa su aiki, ya dogara akan sandarsa, Allah ya karɓi ransa yana tsaye a haka, amma ba su sani ba. Suna ta bauta, suna ta kun suka ɗaga kai suka gani sai su ci gaba. Ya'maluna lahu ma yasha, duk abin da yake so suna yi. Ashe Annabi Suleiman tuntunin yana tsaye a matsayin gawa ce, sai da Allah ya sa gara ta zo ta ci sandarsa, sandar tana ruɓewa kawai sai Annabi Suleimanu ya faɗi. Sai aka ce ashe dama muna ta aikin baban giwa ne. Yanzu wanda ya kasa, aljanu fa sun taru da juna ba fa mutum ɗaya ba, suka kasa gane Annabi Sulaimanu ya rasu, sai su gano kana da sa'a ko baka da ita. Na fata an fahimta. Don haka ɓata ce kawai suke tabbatar da ku a banza, mutum ya ta tsammani wai an tara wane ne wane yana da rawahanai wane, duk ƙaryar banza ce wallahi. Ba abin da wani zai iya maka kawai sai Allah. Kana jin tsoron su, shaitan din sai zai daɗa ƙara inna ma dalikum shaytanu yukhawwifu awliya'ahu, sai su ta razanin ka. Amma wallahi ba wanda ya isa razane ka da komai. Wa yukhawifunaka bil ladina min duni